Ciyaman da ta rungume ni. Gaba ɗaya gina wallahi kamar na hau jirgin.
Wallahi Aminu J Town, na matuƙar mamakin kuma da kuka iya ɗaukan wai kuɗi kuka kai ma wannan mutumin.
Kake kaga ana ta ɗaukowa rawarka da yan gala, mata suna ta rungumar ka to.
Wai a hakan ke uwa ce, a hakan wai ke uwa ce, ke kika tsugunna kika haifi yaran nan.
Ana tsaka da rikicin su J-Town, asirin Malam Lawan ya fara tonuwa. Tarbiyyar yara na ta lalacewa kan TikTok. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a halin yanzu ana tsaka da rikicin su Aminu J Town dai da Malam Lawan, kuma sai kuma aka wayi gari da 'yan TikTok sun fara bankaɗo asirin Malam Lawan, inda suka bayyana shi a matsayin mai baɗala, wato yana zuwa gidan gala yana rawar banza, wanda hakan ne ya jawo masa bala'in da ya faɗa. Lalle Malam Lawan dai a kwanakin nan ya yi wani faifan bidiyo a shafin TikTok inda yake bayyana cewa Aminu J Town ya ci amanarsa domin bai masa taimakon da aka bashi ba. Wato Aminu J Town ya yi sama da faɗi da kuɗin jinyan Malam Lawan. Wanda haka ne fusata masoyan Aminu J Town, inda suka fito suka dinga mai da martani har suka fara tona asirin Malam Lawan ɗin da kansa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ganan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gaskiya ko tsohuwar ka ta sha wahala wajen renon ka, dan ta daɗe ba ta san ka girma ba.
Kyamun cewa za ka yi tsofaffin ku sun sha wahala da nan.
Gaskiya tsofaffin mu sun sha wahala, amma kai da taka daban take gaskiya. Billahi lazi.
Ciyaman da ta rungume ni. Gaba ɗaya gina wallahi kamar na hau jirgin.
Wallahi Aminu J Town, na matuƙar mamakin kuma da kuka iya ɗaukan wai kuɗi kuka kai ma wannan mutumin, ko da yake al'umma ne suka ce ka bashi. Ka ce Naziru Sarkin Waƙa ya kai ya bashi kuɗi, to Allah saka mishi da alkhairi. Amma na rantse da Allah da ya halicce ni, irin wannan mutanen ko riɓewa za su yi, wallahi tallahi ba na fatan Allah ya ban dukiyar da zan ba waɗannan. A filin wa'azi ya samu matsala ko kuma a wajen da'awa ya samu matsala, gashi dai ba a duba inda ai sana'an da yake yi ba na baɗala aka taimaka mishi, amma gashi ya fito na zazzagin ku. Allah Ubangiji ya sawwaƙe, Allah ya sawwaƙe. Wallahi tallahi Aminu, in har za ku taimaka mutane, ku riƙa duba mutanen ƙwarai. Na banza a bar su da na banzan su can. Me ya saka manyan malamai suka ba da fatawan cewa in ɗan wiwi ya mutu a gari wanda baya sallah, baya azumi, bai damu da ibada ba, ku ɗan ja baya daga gurin jana'izarsa, ku bari ‘yan wiwi irinsa su je su binne shi, zai zama izina ga mutane. Kan cewa me ‘yan iskan za su ce, "Kai, malam wane bai zo ba, malam wane bai zo ba, malam wane bai zo ba." Gaskiya akwai matsala. In Allah ya sa ya duba hanya, sai ga Allah ya sa ya gane, ko dan tsoron wannan ya ga ba jama'a. Misali na kawo muku. To amma iri-irin waɗannan wai bayan da za a yi, ɗan halal shi ke rama aiki na alkhairi, ko in ce ɗan halal shi ke sanin an mai halacci kuma ya gode. Allah sawaki.
Assalamu alaikum ai masu kallo na, ina kowa ba ta alkhairi. Suna na Hassan Tura ƙauye State ai material. Abubuwan da suke faruwa game da Malam Lawan ban so ne magana ba, saboda in za mu magana za a ce mu tare muke da Aminu. To amma ya kamata da mu yi magana kan gaskiya, ba Aminu ba, kowane ne in gaskiya ta fito a faɗe ta, kowane ne shi. Magana ta Malam Lawan, Malam Lawan, na farko dai abin da zan gaya maka, ka ɗauki wuƙa ne ka daɓa a cikinka. Magana ta gaskiya, Lawan ka, Malam Lawan, kai wa kanka. Kuma wanda bai san ko kai waye bane ma a inda kake, kaga ana ta ɗaukowa rawarka da yan gala, mata suna ta rungumar ka. To Malam Lawan, duk matar da ta bar gaban iyayenta ba ta yi aure ba, kake cewa matan gidan gala ba karuwa bane, menene? Karuwa ne wallahi. Duk wanda ta ƙi wannan, ba matar da za ta zauna gidan gala namiji bai danne ta ba, ƙarya take. Babu. Lokacin na tuka tirela, abokina taɓa da wurana mu je gidan gala, aka sa musu tara su nemo kuɗi. Wallahi wata da bata nemo kuɗi ba a gabana, wata kyakkyawuya yarinya, wallahi wannan ya samo yogurt, aka buɗe fan ɗinta aka tittila mata yogurt. Bakin ciki abin da ban ƙara shiga gidan gala ba har na bar fita na dawo ƙauye, saboda kawai na gani da ake wulaƙanta mata da ƙashar durun uwarki kaza kaza a gala, ana zagin mace wanda in mijinta ne ka mata haka.
Wata shi kenan sanadiyar mutuwar auren ku. Mari kai, na tuba ga na yi fakin da babbar mota, an samu karo mai daduro, wallahi ya riko ta da sanda. Ta zo muna gyara, mun daga kaf ɗinmu na Ibeco muna gyare gyare. Wallahi ta zo ta rungume, ya zo zai dake ta, in ce yaron mota ta in ya dake ta ku ci uwarsa ku daka shi, duka na ne. Wallahi ne ta mata nasiya, ne ta mata nasiya, amma wallahi da aka jima muka je muka dawo, kawai sai muka ganta suna rungume rungume juna. Na ce haka ne yanzu matar ka kaiwa haka, wallahi sai alƙali ya daure ka. Saboda haka matan solo karuwai ne, magana ta gaskiya. Sannan kuma muna musu fatan alkhairi, wanda take da rabon shiruwa Allah shirye ta. Amma Malam Lawan, abun da kai Aminu ba kai kyauta ba, ba kai adalci ba. Amma dan adam ne kai, mai kuskure ne. In ka fito ka tuba, za Allah shi ya yafe maka. Shi ma Aminu da kai wannan zai iya yafe maka. Muna ta yin bakin ƙoƙarin mu a postin ɗin. Abin da yasa da na daina postin marasa lafiya kenan, cewa aka ce ma daga ƙasar Larabawa ke turo min miliyoyin kuɗaɗe. To yi yasa na daina kwata-kwata sama da watanni. To da ba da shawara muka yi haƙuri dai muke zuwa yanzu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine tarbiyyar yara na ta lalacewa a shafukan TikTok. Wannan magana dai na zuwa ne tun bayan wani ɗan TikTok da ya yi wa wata mata raddi kan yadda take barin 'ya'yanta suke yin faifan bidiyo na rangwaɗa da rawa da waƙa, wanda hakan ya saɓawa al'adar Bahaushe da ma Musulunci baki ɗaya. Wannan mata dai a shafukan TikTok ana yawan ganinta tana faifan bidiyo da 'ya'yanta guda uku wanda ba su wuce shekara 8, 7, 6 ba. Amma kuma hakan bai hana ta ba su su fito ba lulluɓi, sannan kuma suna rakwarkwasa, suna yin rawa da kuma waƙan Hausa, wanda hakan ya saɓa wa tarbiyyar Bahaushe. Lalle wannan mata dai ta samu raddi a gurin 'yan TikTok, inda suke cewa ga nan example, wato misali daga kan Murja Kunya, yanzu babu wanda ya isa ya hana ta abin da za ta yi. To wannan uwa ta yi kaffa kaffa, domin duniya za ta iya juyewa 'ya'yanta su zama irin Murja, Allah ya tsare. To ga faifan bidiyon nan yadda abun ya kasance, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Wai a hakan ke uwa ce, a hakan wai ke uwa ce, ke kika tsugunna kika haifi yaran nan. A hakan kina cin amanar da Allah Subhanahu wata'ala ya baki ne. Wannan lalata musu tarbiyya kike yi, gurɓata rayuwarsu kike yi, amma ba za ki fahimci haka ba sai nan gaba kaɗan. Bari in baki misali da wannan yarinyar Murja. Wannan yarinyar Murja, lokacin da ta fara TikTok ba ta yi tambaɗewa haka ba, amma bakin mutane, baki, zagi, tsinuwa, kowa da kalan abin da zai faɗa a kanta. Yarinyar nan gashi nan abin ya zo ya yi tasiri a kanta. Yarinyar nan duk abin da ta ga dama yanzu shi take yi, duk abin da ta ga dama shi take yi. To yanayin irin wannan abubuwan ya samo alaƙa da tarbiyyar da yarinya take samu a gurin mahaifiyarta ne. Kullum ki zo ki tasa yaranki a gaba, daga kiɗe-kiɗe sai raye-raye. Yaranki ƙanana, yaran da ba su wuce shekara 9, 10, 10 ba, ji irin karairaya da suke a gabanki, ke kike musu bidiyo ki ɗora a social media. Kafin miki wannan bidiyon sai da na shiga page ɗinki in ɗan duba, at least in gani akwai inda kike sa musu kyamara ki ce su karanta karatun Ƙur'ani, ko da aya ɗaya ne ko biyu. Babu. Kullum daga wannan kiɗan sai wannan. Ƙananan yara sun san su ringa kakkarya jiki haka a gabanki suna rawa, a matsayin wai ke uwa ce, a matsayin ke mahaifiya ce. Lokacin da yaran nan suka girma suka fara mallakar hankalin kansu, kina tunanin akwai wani abu da za su fito social media su nemi za su yi ki taka musu birki? Kin isa? Wace ce ke? Ina mahaifin yaran nan ne? Me yake damun ki ne? Wai ke uwa ce a haka din? A haka ya kamata ke tarbiyyantar da yaran nan kenan? Dan girman Allah. For sure na san akwai jahilan da za su fito su mun magana, sai bai kamata in yi mata magana ba, ko kuma ina hasada ne ko bakin ciki. Saboda ni na san akwai wanda kwakwalwarsa a cunkushe take, tunaninsu baya gaba baya baya. Mu ma maza mafi yawancinmu akwai daƙiƙai, akwai jahilai a cikinmu. Na rantse da girman Allah, idan za ka yi aure, kar ka sake ka duba kyan mace, ka san macen da za ka je ka aura. Na rantse da girman Allah, na rantse da huwa Rahmanu, Wannan matan na social media da kuke ganin su, especially na TikTok, wallahi azimu yan kaɗan ne masu hankali da tarbiyya a cikinsu. Baya da ra'ayi ka zo ka sami yarinya tana raye-rayen TikTok ɗin nan, ka ce wai za ka aure ta, ka kai ta gidanka, ka ajiye ta, ta haifa ma yara. Wallahi azimu irin tarbiyyar nan za ta ba su. Za ta normalizing abin, za ta ɗauka normal ne, ba wani tashin hankali ba ne ta ringa yi wa yaranka bidiyo suna raye-raye, suna fitsara, tana ɗora a social media don ta samu likes. Wannan wani irin jaraba ne? Wani irin tashin hankali ne wannan? Ke da kanki ki halakar da yaranki don girman Allah. Wani irin masifa ne wannan? In matancin ki tun kina budurwa duk kin ci yan matancin ki, in flexing ne kin yi, social media ne, in fuskar ki zaki nuna kin nuna, lokacin ki ya wuce. Ki ji kan yaran nan, ki musu salama mana dan girman Allah. Ki bar yaran nan su taso cikin tarbiyya da mutuntaka da al'ada da na ma rasa me zan ce. Wani irin tashin hankali ne wannan? Wani irin masifa ne wannan? Wani irin generation muka shigo ciki ne dan girman Allah? Ƙananan yara irin waɗannan, wai mahaifiyarsu tana lalata musu rayuwa, tana lalata musu tarbiyya da sunan wayewa, da sunan burgewa, da sunan zamananci. Wai wannan, wai ke kika haifi wannan yarinyar? Wai ke kika haifi wannan yarinyar a haka? Na rantse da girman Allah, idan ka tashi aure ka je ka auro irin wannan matar, ta zo ta lalata ma rayuwar zuri'a, na rantse da huwar Rahmanu, Ubangiji ba zai ƙyale ka ba, sai Allah ya babbaka ka. Ba ka da wani uzuri da zaka ba Allah ya ƙyale ka. Ji irin matan da kuke zuwa ku aura, ji irin abubuwan da suke yi wa yaranku. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. A'a, okay, it's okay.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa ana tsaka da rikicin su J Town kuma asirin Malam Lawan ya fara tonuwa, inda aka bayyana shi a matsayin wanda yake zuwa gidan gala yana baɗala. Kana kun ji cewa tarbiyyar yara na ta lalacewa kan TikTok, domin a halin yanzu wata mata an bankaɗo asirinta inda take yin rawa da waƙa da 'ya'yanta take sa su a social media, wanda hakan bai dace ba, 'ya'yan da ba su wuce shekara 8, 7 ba. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.